Guys, welcome back our YouTube channel. Today in this video, I'm going to show you how a Yahoo boy find the details on your ATM card. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkan ku da kasancewa da GZA Tech TV. Yau za mu bayani game da yadda Yahoo suke samun duk wani information, duk wani details na kan ATM card na mutum gaba ki ɗaya. Ko da a ce ko na banki ko kuma a ce na duk wani ATM da wanda yake ajiye da duk wani information a ce na ajiyanka. So kamar da na fara muku bayani game da Google, su sun fara samun wa'annan, suna tambayan Google ne domin ya ba su wa'annan information. Amma kuma muna koyar da bidiyo ne ba domin ka je ka cuce wani ko ka je ka yi aikata wani abun da ba daidai ba da wa'annan abubuwa. So muna koyar da abubuwan nan ne kawai saboda ilimi. So mun gode. Kafin mu shiga cikin shirin, muna roƙon ka daga danna mana alamar subscribing, sannan kuma ka danna mana alamar kararrawa, ka ne zai ba da damar duk wani sabbin sabbin shirye-shiryen mu za ka ringa samu. Mu je gaba.
Da cewa duk wani shirye-shiryen da zamu na kawo yana nan game da Google. Duk wani bayanan da ya kasance kana nema na mutum ko wani menene, muka ce muku cewa zamu fara kawo muku a cikin Google. So yanzu ma zamu muku bayani ne kamar yadda muka gaya muku da cewa data cards na data details na kan ATM da yau suke samuwa. So yanzu mu zamu gwada ne zamu samu details na kan wayansu ATM da na kama a ce ba za mu gwada Nigeria ba, so zamu gwada kama a ce na kasan America. So based on wayan da kake yin searching in, sannan kuma yanda zai baka result naka. So kamar yadda kuke gani yanzu haka nan zamu yi searching. In ka sa data card, sai ka sa pastebin.com. So kamar yadda kuke gani, abun da muke nema wanda zai bamu in gashi a daidai nan wajen. Wannan shine abun da muke nema. So daga zaran kawai ka rubuta kamar haka, shikenan zai baka wannan abun. Yanda kuke gani yanda ake yin search na wannan abun, kuma kusan da cewa ba lalle ne ka fahimci yanda za ka yi search na wannan abun ba, saboda yanda aka yi encrypting ɗin shi, yanda Google suka sake suka kulle abin kenan. So bayan ya riga da ya nuna ma kamar haka, sai ka shige kenan. Bayan ya nuna ma kamar haka, sai ka shige. So kana shigewa za ka kalli duk wani bayani daga pin zuwa 10 digit har zuwa balance, account balance na mutum gabaki ɗaya. Wannan abin zai nuna ma shi gabaki ɗaya a daidai nan wajen. So kada ku manta ku danna mana alamar subscribing, sannan kuma ku danna mana alamar kararrawa, sannan kuma ku danna mana alamar share zuwa abokananku. So nan wajen ne wanda zai baka duk wani details da kake buƙata. So gashi nan da aka ce data card. So gashi nan network da ake amfani da shi a gefen wajen kenan. Wannan yana under gefen kama a ce America, wannan yana under gefen America ne. So gashi nan da aka sa number, ga number kenan a nan wajen, number da su suke transfer ta gefen can. So ga CVVN, ga CVVN a nan gurin. So ga pin a kasan shi. So ga pin a nan kamar yadda kuke gani, sannan kuma ga balance da yake cikin wannan account kenan. Ga balance a daidai nan wajen. So sannan kuma ga expiration ya time da abin zai expire, kama a ce katin kenan, time da katin zai expire, zai expire ne a 2028, a 2028. So sannan kuma ga customer care, sunan customer care da ake kira gabaki ɗaya, gashi nan zai riga da zai nuna mana. So country gashi nan, United Kingdom, United Kingdom. So kamar yadda kuke gani gashi nan duk wani data cards na duk wanda kake buƙata gashi nan zaka riga da ka same shi a daidai nan wajen. So ga nan kamar nan ma kamar yadda kuke gani ga pin, ga kuma balance, yana da wajen $1,870 kenan a cikin account ɗin shi. Wannan kuma shi kuma expiration ya 2021. So nan ma gashi nan customer care, ga sunan customer care. So wannan ne zai baka daman domin ka samu duk wani details da yanda Yahoo suke samu kenan na bayanan ATM na mutum. Wannan mun gwada ne daga zuwa United Kingdom zuwa America. So wannan ne zai baka daman domin ka samu duk wani details da Yahoo suke samuwa. So abun kar ka yi mamaki ta cewa ta ne suke samu wani abun. Kamar yadda muka gaya muku, su ma suna yin amfani ne da shashin Google. So kamar yadda muka gaya muku da cewa wannan bidiyon da muke koyarwa nan ba muna koyar da bidiyon ne saboda ka je ka cuci wani ko kuma saboda ka je ka saci wani ba. Mu dai muna koyar da bidiyon nan as a ilimi. Don ilimi ne kawai muke koyar da bidiyon nan. So kamar yadda kuke gani gashi nan, na ma kowa ma akwai a nan wajen. Na kowa akwai a nan wajen. So mun gode da kasancewa da GZA Tech TV. So kada ku manta ku danna mana alamar subscribing, sannan kuma ku danna mana alamar kararrawa, sannan kuma ku danna mana alamar share zuwa abokananku. So gashi nan wannan magabaki ɗaya.
So akwai abubuwan da za mu kawo muku a bidiyoyinmu da muke kawo game da kama a ce Facebook account. So yanda kai ma za ka samu Facebook account ko da ce na kowa ne, yanda ba sai ka sha wahalan yin amfani da wani kayan hacking ba, za ka samu username na mutum da kuma passport, wato ainihin number da ya seta ko email da ya seta da kuma sunan da yake amfani da shi. Tunda kun san cewa Facebook kawai in ka sa sunan mutum, ka sa passport nashi, daga nan shikenan zai maka login na account na mutum. So wannan ne zai baka dama domin ka samu wayannan abubuwan. Mun gode da kasancewa da GZA Tech TV. Kada ku manta ku danna mana alamar subscribing, sannan kuma ku danna mana alamar kararrawa, sannan kuma ku danna mana alamar share zuwa abokananku.
GZA Tech TV, kada ku manta ku danna mana alamar subscribing, sannan kuma ku danna mana alamar kararrawa, sannan kuma ku danna mana alamar share zuwa abokananku. So.